Kabilanci. Jama'a, mun je mu wani gungun wasu 'yan ta'adda. Akwai wani gari a jihar Kaduna, gefen jihar Kaduna, ana ce masa Mai Daru. Mun je har tsakiyar 'yan ta'adda muna musu nasiha. Akwai yaron da na gani, na ba ku labari a nan. Na rantse da Allah, bindigar da yake ɗauka tafi ƙarfin shi. In yayi tafiya nan da bakin masallacin nan, sai ya tsaya ya huta. A haka ya taso, iya abin da ya sani kenan. Mashin ɗinsa Bajaj, sai ya kafe ta akan double stander sannan yake iya tada ita. Ba zai iya hawanta ya saba kafa a gadon bayan ta ya buga ba, a'a, sai ya saka ta a double stander, sai ya dawo ta gefe ya buga ta, saboda tafi ƙarfin shi. Wannan fa shine fitinar da muke ciki, wannan ita ne bala'in da muke ciki. Kuma mun ce wa gwamnati, alhamdulillah, a wani ɓangare na gwamnati suna ƙoƙari su ga cewa an yaƙi wannan abun, amma akwai wallahi wanda ba su yadda ba. Ta hanyar sulhu ya kamata a daƙile wannan fitinar, domin alama ta nuna kamar yaran nan sun fi ƙarfin yaƙin da gwamnati take da su, ko dan gwamnatin ba da gaske take ba, ko kuma a'a, ya tabbata da gasken ta sun fi ƙarfin ta, ba yadda ta iya da su. Sai muka ce to a fara sulhu. Akwai garuruwa da yawa da suka yadda aka yi sulhu nan, yanzu garin ya zauna lafiya, an daina zubar da jinin bayan Allah. Amma akwai waɗanda har yanzu sun ki. Kwanan nan jama'a, aka ɗebi wasu 'yan banga da wasu 'yan sa kai, aka shiga dajin Zamfara da su akan wai za a yaƙi Bello Turji. Kusan su 300 da wani abu. Yaron nan sanda ya kashe kusan mutum 70 a cikinsu, kuma ba su iya kama shi ba. Da guru da laya da wane ne, wai sun shiga za su kamo shi, da hannu suka ce za su kamo shi. Wallahi sanda ya kashe sama da mutum 70, kuma ya ƙwace duk bindigoginsu ga baki ɗaya. Al'amarin yana buƙatar addu'a da haɗa kai da kuma bin hanyoyi. Duk duniya idan yaƙi yayi yawa, teburin sulhu ake hawa a sasanta. Babu inda ba a yin haka. Amerika ta yi haka, Faransa ta yi haka, duk wata ƙasa da ta tumbatsa, ba ma irinmu Najeriya ba. Yau idan aka ce kwatankwatan yaƙin Iran da Isra'ila ya samu Najeriya da wata ƙasa, don Allah me za mu harba? Don Allah me za mu harba? Sai dai addu'a, la haula wala quwwata illa billah. Amma wallahi in ba haka ba, babu wani makami da muke gadara da shi a ƙasar nan da za mu iya yaƙi da shi. To duk ƙasar da ta ci gaba ma a dakatar da zubar da jinin jama'a. Wannan ita ce fahimtar mu. Akwai plan A, akwai plan B. Idan plan A yaƙi, sai a dawo plan B. Wannan ita ce ka'idar zamantakewa. Amma a ce a ƙi, a ce ba za a yaƙe su ba, abin nan, a ce ba za a yi sulhu da su ba, kuma an kasa yaƙar su, kuma suna kashe mutane, wannan dabara ce? Don haka za ka ga yaro ƙarami ya tashi a kanta, babba ya tsufa a cikinta. Wannan ita ce ainihin wato ƙabilanci wanda yake da muni a cikin al'umma, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato abin nan.